Jihar Borno, domin ci gaba da karanta littafinmu na Riyadus Salihin, wanda muke karantawa dukkanin Alhamis bayan sallan la'asar. Yau nawa ga watan Muharram? 2 ga watan Safar, shekara 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 9 ga watan 9, shekara ta nawa? 2021. Ina littafinka? Ina littafinka? Ina littafinka? Eh, kai da kake waiwaye na gaba, sahun gaba, ina littafinka? A'a, ka zo ka yi kan shiyari ne da wani ai, ko dai? Yawwa, Tayar, ina littafinka? Ina littafinka? Eh, kai akwai littafi ne a gabanka? Babu. Kai fa, ina littafinka? A'a, wannan ba naka ba ne, littafin wani ne. Ina naka? Kai ma babu shi. Ina naka? Kai ma babu shi. Nan kusa bana ganin sa. Akwai littafi? To, kamata yayi don mai karantarwa ya fi samun ƙarfi ya ga cewa wanda suke zaune suna riƙe da littafi. Don in ba littafi, duk karatu da za ka yi, ko shekaru nawa za ka yi, zubewa zai yi, domin kai ka zama ɗan sauraro ne. A saurara a more kawai a tashi, amma ba za ka iya ba da wani bayani ko kuma mun yi abu kaza ba. Ina fata an gane. To, Allah ya samu dace. Wannan saboda kwaɗaitarwa ne nake faɗin wannan. Mun karanta hadisi na 656. A cikin hadisin nan, wannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai shiga gida. Wani balarabe mazaunin ƙauye ya zo. Lokacin manzon Allah, muka ce, yana wato tare da sahabbansa, yana tsaye ko ya tashi zai shiga gida. Shi wannan balaraben sai ya zo ya ja shi. Lokacin muka ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi burdun najirani, ma'aikin Allah yana sanye da burdun najirani. Me ake nufi da burdun? Wanda zai ansa ya daga hannu. Alburdu ko alburda? Muka ce burdun najirani. Me ake nufi da wannan? Satin da ya wuce mun yi bayani. Manzon Allah yana sanye da burdun najirani. Na'am. Alkebba ka faɗi. Burdun najirani. Jacket ka faɗi. Na'am. A'a, ni na yi tambayan ai, ba kai za ka yi tambaya ba. Ni na tambaya. Wannan ya ce burdun alkebba, na ce kai kuskure. Wannan ya ce jacket, kai kuskure. Ga wancan. Na'am. Kaya mai hannu, so kake ka ce riga mai hannaye. Muka ce burdun, manzan Allah yana sanye da riga mai hannaye. Idan aka ce burdun ko burda ko jamfa ko afaranjiya ko jallabiya wanda hannun ya zo wuyan hannu yadda na sa nan, shine burdun ko burda. Manzan Allah yana sanye da riga. Muka ce najiraniyun. Me ake nufi da najiraniyun? Barakallahu fi. Haka Sheikh Baba Gana bai ma zo karatun ba satin da ya wuce, amma ya ce wanda aka san'anta a garin Najiran. Najiran a ina ne? A'a, to ka ce sakar Najiran ba? To ina ne Najiran? Menene Najiran? Tun da kai ka faɗa. A'a, sunan gari, wani gari? Wani gari? Wani gari? Na'am, Najiran. Muka ce riga ne saƙar Najiran. Ina ake, me ake nufi da Najiran? Me ake nufi da Najiran? Na'am, Najiran Yaman? Najiran din ne ana nufin Yaman kenan? Na'am, ana nufin, na'am, ƙauye. Ƙauyen ina? Da ma ka ce Najiran wani gari ne a cikin ƙasar Yaman. A kace Yaman. Ta yana sanye da riga. Kun ga irin wayannan abubuwa suna da muhimmanci.
Kagan garin fassara sai ka zo ka fassara shi da cewa manzon Allah ya yafa wani mayafi na Najirani, amma kuma riga ake nufi. Sai muka zo muka ce wa qad atharat biha hashiyatur rida'i, saboda jan da wannan balaraban yayi har wannan sutura ta sanya alama ga wuyan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da arrida'u anan? Arrida'u mun yi bayani akai. Arrida'u, a'a, wayanda muka yi karatun da su nake so su ansa. Arrida'u, arrida'u, na'am, arrida'u, me ake nufi da arrida'u da muka karanta satin da ya wuce? Mun yi karatu dalla dalla. Wannan yana ɗan yi min nunin cewa ina ganin za mu sake komawa Riyadu Salihin babi na farko in ba sa'a ba. Mu sa wasu sharuɗa wurin karatun, cewa duk wanda ya zo ɗin a ce yau ɗin nan wane da wane da wane mutum biyar su za su ansa tambayoyin ko za su yi wasu bayanai, sannan sati mai zuwa. Burdun an kasa ba da ansa sai da kyar. Najiran an kasa ba da ansa, amma yanzu wanda suke da littattafai akalla sama da 20 ko 30. Yanzu rida'un nake tambaya. Rida'un, na'am, arrida'u, kai ka ansa ƙyale. Arrida'u, na'am, kai baka zo ba ai satin da ya wuce. To kai da baka zo ka ansa mana kamar yadda Sheikh Bana ya ansa. Na'am, arrida'u mayafi. To da ma ka ce alkyabba dai. Eh, yana iya ɗaukan mayafi, yana iya ɗaukan alkyabba, duk ɗaya ne. Arrida'u mayafi ko kuma alkyabba. Kun ga bambanci da burdun kenan. Burda. Ina fata an gane. Wayannan abubuwa suna da muhimmanci. Abu ɗan kaɗan idan kai kuskure wurin hadisi zai ɓata ma'anan hadisin gaba ɗaya. Kaman daraba Muhammadun Zaida ne, daraba Muhammadun Umara. Idan baka yi wasali ba kace misali wurin ayar Qur'ani nan faqatala Dawud Jalut, in baka yi wasali ba wani sai ya ce to kamar yadda ake faɗa sai ya ce ɗayan da ya sai ya kashe ɗaya kawai. Eh, kuma gaskiya ne, ɗayan ne ya kashe ɗaya. Faqatala Dawudu Jaluta, hakan ne, ɗayan ne ya kashe ɗaya, amma kuma ansar dabara yi. Saboda haka wayannan abubuwa suna da muhimmanci, ina tambihi akan wannan. Sannan cikin karatun muka ce wannan balarabe mazaunin ƙauye, saboda rashin fasali, man sakanar badiya ta jafa, duk wanda ya zaman ƙauye dole sai ya tafka kurakurai. Muka ce cikin wannan aiki da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad atharat biha hashiyatu rida'i min shiddati jazbatihi jabzatihi, summa qala ya Muhammad murli min malillahi allazi indaka, faltafata ilai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dhahika, har zuwa ƙarshen aya. Muka ce akwai abubuwa na rashin fasali guda uku da yayi a cikin wannan aiki da yayi, me da me da me. Kai tsaye ya kira sunansa, maimakon ya ce ya Rasulallah sai ya ce ya Muhammad. Na biyu, wannan shine na farko, na'am, ya ja suturarsa. Sannan na uku, na'am, ladan. A'a. Ya gado, eh? Ku ƙyale ma ku tsaya. Yawa, na uku. Ganima, a bashi rabonsa daga cikin ganiman yaƙin. Ladan ya ansa na ƙarshen. Ya ansa na ƙarshen. Na farko ya ja suturar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, rashin fasalin kenan. Na biyu ya kira ma'aikin Allah da sunansa. Duk da cewa wasu malamai sun ce wannan kafin a yi hani ga kiran sunansa ne, kiransa da sunansa ne. A ra'ayi halin dai ko ba a yi hani ba ko an yi hani, mutum ya ce ya Rasulallah lokacin da yake raye. Sannan na uku, maimakon ya ce na zo ina da buƙata a ɗan yi min kyauta ko a yi min wani abu a taimaka min ina cikin matsala, sai ya ce murli min malillahi, ka ba da umarni a ban wani abu daga dukiyar Allah wanda ya koro. Ma'ana yana nufin ba dukiyar ka bace, ba dukiyar kowa ba ne ya Rasulullah. Ina fata an gane. Na'am.
Kamar akwai tambihin balarabe ya ɗan ɗaga murya don saboda yanayin jan da ya yi.
Eh to wannan ɗin ba za mu ce ya ɗan ɗaga murya ba tunda yana kusa da ma'aikin Allah. Eh, yana kusa da shi, da a ce yana nesa da shi ne, tunda yana kusa da shi ne ya ja.
To wannan ba za mu iya cewa ya ɗaga muryarsa sama da wannan ba, sai dai wayanda suke zuwa gidan ma'aikin Allah domin neman sa za su rarraba kawunansu gefe-gefe suna ɗaga muryarsu. Ina fata la tarfa'u aswatakum. Yawwa, to Allah ya samu dace. Za mu je karatunmu kai tsaye, hadisi na 658. Ina yin wannan ne domin a nutsu a yi karatu, a ringa bin abin da muka karanta. Yawanci ba ma wuce hadisi huɗu. Wani lokacin ma na ce za mu yi, akwai lokacin da muka yi karatu wajen biyu, kusan kusa da biyu ma akan sahabi guda ɗaya tak. Na faɗi bayani akan cewa idan aka ɗauko sahabi, misali Abu Huraira ko Anas, aka yi tarifinsa, wane ne shi, wane ne shi, ya musulunta a lokaci kaza, ya halarci kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ruwaito hadisai adadi kaza daga ma'aikin Allah. Duk bayanai da ya kamata kan Abu Huraira ko Anas duk muka yi shi. Kai ma ka je ka ƙara naka, ka binciko cikin littattafai irin su Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba da sauran littattafai na Ibn Qutayba da sauran malamai. Ka binciki bayani akan, ka binciko akan Abu Huraira ko Anas bin Malik, ka rubuta a cikin littafi ka ajiye. Nan gaba ko Makka ka je aka ce ma Abu Huraira, idan ka ɗaga hannu za ka tashi ka ba da ansa gwargwadon iyawarka. Kuma in ma akwai wani abu wanda zai kuɓuce maka kaɗan ne, saboda daga wayannan littattafan ne malaman ma suke ɗaukowa. Amma idan aka ce ma Abu Huraira, ka ce sunansa Abdurrahman bin Sakhra, shikenan, ya musulunta lokaci kaza, sauran bayanai mu duk ba komai, to har yanzu baka san Abu Huraira ba. Saboda ilimi bata yake, sai dai abin da ya zauna a ƙwaƙwalwa ko kuma abin da yake a rubuce. Shi yasa kullum muke kwaɗaitar da mutane wurin ilimi a ringa siyan littattafai, kada a dogara da intanet. Intanet ba naka ba ne, ba mallakanka ba ne, ko ba mallakan musulmi ba ne. Wani lokacin zai zo ya zama babu. Yanzu na duk abin da kake so in kashi ka kunna Google, kashi kai browsing, zaka samu Abu Huraira da bayanai a kansa. Amma idan baka sani ba, ba mamaki ka je ka shiga website ne na Shi'a, website ko na Khawarijawa ko na masu aƙidar Maturidiya ko wasu abubuwa, ka je ka shiga in baka sani ba. Don akwai wuraren da bai kamata ka ɗauki ilimi daga gare su ba, za a yi mata shigo ba zurfi. Shi yasa malamai musamman a Saudiya da wasu ƙasashe suke discouraging ɗin mutane a lokacin da za ka karantar, kada ka dogara da laptop, saboda kana karantarwa cikin laptop kana taɓawa, da batiri ya mutu ko kuma wani virus ya shiga ya tsaya cik, karatunka ya tsaya. Amma idan littafi ne fa, wani virus ne zai shiga littafi? Babu, ba virus ɗin da zai shiga littafi. Kuma yana daga cikin kaidin Yahudu rage siyan littattafai na musulunci a duniya, musamman littattafan sunna da kuma littattafan aƙida. Wannan manhajinsu ne, suna da wannan, za su ɗauke hankulan mutane daga siyan littattafai da makamantansu. Ko da akwai wannan ilimin cikin intanet, to idan kana da Allah ya yalwata maka, ka mallaki wannan littafin, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Hadisi na 658 ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aikin Allah, inji Abu Hurairah, Allah ya dada shi, kala ya ce, laisa shadidu, ba a samun jarunta ko ƙarfi, bisur'ati, wai da kada mutane, da zamowa kai ne kake sama a kullum. Duk wanda ya haɗa ƙirji da kai, to sai ka yi ƙasa da shi, ma'ana sai ka kawo shi ƙasa. Idan kokuwa za ku yi, ko langa za ku yi, ko gudu za ku yi, Allah ya baka ƙarfi. To ƙarfi da ake nufi na gaske hakikatan baya wannan ɓangaren don kana da ƙarfi kana kada mutane, Allah ya baka ƙarfi, ba shi ba ne, a'a. Innama shadidu, ƙarfi, jarumi wanda yake da ƙarfin hali shine allazi, wanda yamliku nafsahu, yake mallaka zuciyarsa, kansa, yake hana kansa inda al-ghadabi, a lokacin da fushi ya zo ya same shi, ya haɗu da fushi. Kana zanne kawai wani ya zo ya zage ka, alhali kai ke da gaskiya. Wani ya zo ya tuhume ka cewa kai mazinaci ne, kai ɓarawo ne, Kai ba mutumin kirki ba ne, alhali ba halinka ba ne. Idan ma halinka ne, maimakon ya bi ka da hankali sai ya hauka da faɗa. To a daidai irin wannan lokacin shaiɗan ne ya ingiza shi, kai kuma shaiɗan yana tare da kai, yana jira me za ka ce. Ga mala'iku suna ganin ku. A lokacin da kai ka fusata ka rama wannan, shikenan kun ƙarfafa shaiɗanunku. Amma abin da ake buƙata a wannan lokacin, kai ka yi haƙuri, ka jure. A lokacin da ka fusata, ka ambaci Allah, ka ambaci Allah, zunubanka ne zai yake kankare maka. Abin da yawanci mutane ba su saba ba kenan. Kana zaune haka kawai mutum zai zo ya zage ka, kai kana ganin ka yi shiru ɗin kamar kasawa ne. Ba kasawa ba ne. Duk mutumin da ya zo ya same ka, kai kake da gaskiya, ya ringa wasu maganganu, ka kiramawa, ka ce ni zaman lafiya nake so, ko kuma ka yi haƙuri to da Allah. Ya yi ma, ya yi ma, wallahi a kwana a tashi duk daɗewa ya san cewa kai mutumin kirki ne, ya san kai dattijo ne, ya san kuma ya zalunce ka amma ka haƙura. Amma idan ka rama, shaidanu shikenan sun samu ƙarfi, mala'iku za su ja da baya. Saboda haka duk lokacin da fushi ya zo, idan kana tsaye ka zauna. Idan ka zauna fushin bai tafi ba, ka yi alwala, domin shaidan daga wuta ne, fushi daga wuta ne, daga shaidan ne. Alwala kuma yana da albarka, alwala tana da albarka, alwala za ta hutar da wannan, za ta sa ka huce. Sannan idan kana zaune aka ce ka kwanta. Idan kana gida rashin jituwa shigo tsakaninka da matarka, in ka faɗa abin da za ka faɗa ba saɓan Allah cikin lafazin, ka fita ka bar gidan, kar ka zauna, domin zamanka zai ƙara hura wuta, zai ƙara hura wuta. Saboda haka kuma wannan hadisin yana mana nuni cewa don kana da ƙarfin jiki wanda za ka kada kowa, idan baka bautan Allah bai zanto ko baka zan kana cikin jerin mutanen kirki ba. Allah ya baka ƙarfi, ka bautata ma Allah da wannan ƙarfin, ka yi amfani da wannan ƙarfin, ka ciyar da kanka da iyalanka ta hanyar halal, to wannan ƙarfin ya amfane ka a duniya wal akhira, duniya da lahira. Amma wani za ga Allah ya yi shi da ƙarfi, ba haƙuri kuma ba bautan Allah, zai saba ma Allah da wannan ƙarfi da Allah ya bashi, saɓan Allah zai yi da wannan ƙarfin. In ga wannan khasirar duniya wal akhira, ba ma faɗa ba, ba ma tuhumaka da aka yi ba, ko da ɗan jayayya musu ne akan addini ko akan wani abu za ku yi da ɗan uwanka, kai iya ƙoƙari ka ga cewa Allah ya sa gaskiyar nan tana tare da ɗan uwanka. Kamar yadda Imam Shafi'i yake ya ce, a duk lokacin da jayayya ta shiga tsakanina da wani, Allah Allah nake yayi nasara a kaina. Wannan saboda tsabar ikhlasi, Allah Allah yake wannan ɗan uwan nashi yayi nasara a kansa. Saboda haka mu yi amfani da ƙarfinmu wurin bautan Allah. Kana da ƙarfi za ka amfani duniyarka kuma ka amfani lahiranka idan ka zama musulmin kirki. Yanzu za ga mutane suna wrestling, suna boxing, wani za ka khasirar duniya wal akhira, ba addinin, bayan addininsa da yake na kiristancin ma kuma baya kamanta abin da addininsa na kiristanci ya faɗa, baya kamantawa. Masu wrestling ɗin nan ka duba, kai ka kasa ganewa wani irin addini suke bi in ba musulminsu ba. Ga masu yin boxing irin su Muhammad Ali, kaga musulmi ne, ya yi amfani da ƙarfinsa wurin ciyar da kansa, duk da cewa akwai ɗan maganganu na malamai, ka ji wa ɗan uwanka wurin kokowa, sannan kuma a matsayinsa na musulmi za a yi masa kyakkyawan zato. Duk ƙarfinka idan ba addini, to wannan ƙarfin ya tafi a banza. Shi yasa yanzu ga Turawa, mutum yana da ƙarfi, yana da farin jini a wajensu, siyansa za su yi ƙoƙari su buɗe wasu abubuwa, wasu ma'aikata wadda za su sa a ringa caca a kansa ko kuma abin nan. Amma da zarar ya ce yana bin musulunci, shikenan za su rabu da shi. Akwai wani wanda yake Amerika, an san shi ya shahara wurin fina-finai, Kuma ya shahara wurin dambe. Me nake nufi da dambe? Idan ya ɗaga ƙafa yadda ki mutum, ƙafa yana tafiya, tana tafiya nesa, ma'ana sama. Ba Amerika ne, yana da ƙarfi, fina-finai yake. Amma da ya musulunta yana faɗin cewa sai irin su directors ɗin nan suka hana shi fina-finai, suka hana bashi, ba sa gayyatarsa. Saboda me? Saboda ƙiyayya ta musulunci. Allah ya sa ƙarfinmu ya amfane mu. Balle ma Allah ya kwatanta mu da cewa mu ƙarfinmu bai kai na mutanen da ba. Ga wa samudan lazina jabu sakhra bil wadi, ga samuda waɗanda suka ringa sassaƙa duwatsu cikin kwari, duwatsu suke sassaƙawa su yi ɗaki da shi. Amma kai yanzu za ka ɗauko jarka biyu, uku, huɗu, biyar cike da ruwa, nishi za ka yi, ka gaji, ka gama gajiya gaba ɗaya, jiki cholesterol ya tattoshe jiki, hanyar jini, zuciya ba ta bugawa, ba motsa jiki. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan wannan hadisi. Babu ihtimalil aza, babi ne wanda yake magana akan haƙuri akan cutarwa da aka yi ma. Qala Allah ta'ala wal kazimin al ghaiza, Allah ya yaba wa masu haɗiyar baƙin ciki, masu haɗiyar ba daɗi, wal afina anin nas, wa'inda suke afuwa ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, masu yin afuwa, masu yafewa. Wa qala ta'ala, Allah ce wala man sabara wa ghafara, wanda ya ƙara haƙuri, tabbas ba shakka ya yafe wa ɗan uwansa, inna dhalika lamin azmil umur, wannan yana daga cikin al'amura muhimmai, al'amura masu albarka, al'amura masu amfani. Wa fil babi al ahadisu sabiqa fil babi qablahu, a wannan babin akwai hadisai da suka wuce daga babin da ya wuce. Za mu shiga hadisi na 659. Kaga wannan yana maka nunin cewa ka koma kan wa'yancan hadisai, baya son yayi tikrar, hikima ce ta ba da ilimi, baya son ya maimaita, tunda ka karanta karatu na gaske to ka koma can. Hadisi na 659, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce anna rajulan, Abu Hurairah ya ce wani mutum, qala ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, inna li qarabatan, ina da makusanta dangi, asiluhum, ina sada zumuncinsu, ina kyautata musu, ina ciyar da su. Asiluhum ba kawai ziyara kaɗai ba, yana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban, ciyar da su, ba su kyauta, taimaka musu. Wa yaqta'unani, amma su sun yanke sun banni, ba sa ziyarta ta, ba sa kyautata mu. Wa uhsinu ilaihim, ina kyautata musu, wa yusi'una ilayya, amma su muzanta mun suke yi. Wa ahlumu anhum, ina yawan haƙuri akan halayensu marasa daɗi. Wa yajhaluna alayya, amma su suna yawan gabatar da abubuwa na jahilci a kaina gare ni. Kun ga ta kowane ɓangare sun cuce shi, sun cuce shi, kuma makusantansa ne, danginsa ne. Faƙala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la'in kunta kama qulta, idan har ka kasance kana cikin wannan hali da ka faɗa haka kake, kana kyautata musu ba sa kyautata ma, kana sada zumunci su ba sa sada zumunci, kana haƙuri a kansu su suna nuna jahilci a kanka, to idan wannan cikin wannan hali kake, faka annama kaifa kaman tamkar tusiffuhum almalla, kaman kana ciyar da su toka mai zafi, toka mai zafi. Kaga kai ne kai ke da riba. Kuma ma'aikin Allah ya ce wala yazalu ma'aka min Allah ta'ala zahirun alaihim, ba za ka gushe ba, ba zai gushe ba, taimakon Allah yana tare da kai kullum, kai ne kake sama duniya da lahira. Mutanen kirki sun san cewa kai ne kake sama, hatta su da kansu in dai ba dan hasada ba sun san cewa kai ke sama da su, kuma Allah zai ɗaukaka ka. Shi yasa za ga idan aka samu family, a cikin family nan sai aka samu mata uku ko mata huɗu, mijinsu ɗaya, sun hayayyafa. Wani lokacin akan samu mace ta sihirce 'ya'yan kishiyarta ko ta sihirce kishiyarta, sai ga shi mai gidan idan bai tsaya wa kansa ba ya tsani wane ko ya tsani wacce cikin 'ya'yansa, kuma baya bincikar me yasa hakan ya faru.
Sai ga mutum ya zama saniyar ware a gida. Kuma da ikon Allah, inda za ka san cewa Allah yana taimako shine ƙarshe irin wa'annan mutane sai ga su ne wa'anda Allah yake ɗaukaka su, su zama wani abu a duniya. Wannan na ga da yawa, na ga irin wannan da yawa. Shi yasa haƙuri yana da muhimmanci. Hakika mutum ya zo ya cuce ka, ya zalunce ka, ya faɗa ma maganganu, musamman na kusa da kai, danginka, ya ringa tuhuma ka, ya ringa shiga cikin al'amuran gidanka, al'amuran wane ne, kasuwancinka, to ka haƙura. Amma kada garin haƙuri ka je ka jefar da kanka. Don an ce tawadu'i misali yana da kyau, ƙasƙantar da kai, amma kada ƙasƙantar da kai ya zama azul, wato jefar da kanka gaba ɗaya. Kada ya zama ma'ana wulaƙanci kenan, wulaƙanci ba azul ba, wulaƙanci. Ma'aikin Allah ya ce masa ma dumta ala dalika, matuƙar ka dawwama akan wannan baka gushe ba. Rawahu Muslim. Sai ya ce wa qad sabaqa sharhuhu, hakika ya riga ya gabata an yi sharhi akan wannan fi babi silatir rahimi, a babin sada zumunci. Me yake nufi? Idan ka tuna ka tuno, idan baka tuna ba ka koma. Yanzu da zan ce ga kyauta ja'iza, wa zai mana cikakken bayani da muka yi akan wannan hadisin a babu silatin rahimi misali? Wa zai mun bayani? Ba kyauta ba, da ja'iza. Na'am don da ya goyi madu ba na'am din ba, ka je ka ɓuya a can baya. Ina littafinka? Akwai littafi a hannunka? Goyi madu, akwai littafi a hannunka? Ina yake? A'a, littafin mutane ka ɗauka. A naka ne? To ya aka yi ka bashi a gaban wani? Kana nesa da littafin. Ko idonka yana ganin nesa? Idonka yana ganin na nesa? Na'am. To, za mu shiga babul ghadabi, babi ne na yin fushi. A can kuma an hana yin fushi, nan kuma babi ne na ana umarnin ka yi fushi. A yaushe? Izan tuhikat hurmatu shar'i, hurmatu shar'i, idan aka wato keta abubuwa masu alfarma na shari'a ko aka aikata haram, to a nan za ka nuna fushinka. Wal intisari lidinillah, domin taimakawa addinin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa man yu'azzim hurumatillah, duk wanda ya girmama abubuwan da Allah ya ce a girmama, fa huwa khairun lahu inda rabbi, wannan shine mafi alheri kuma lada ce gare shi a wurin Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala in tansurullah, idan kuka taimaki addinin Allah, yansurkum, zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da digadiganku akan gaskiya ku yi nasara. Wa fil babi, a wannan babin, cikin wannan babi, hadisu Aisha, akwai hadisin Aisha as-sabiq, hadisin Aisha wanda ya wuce fi babil afwi, a babi na yin afuwa. Kun ga nan makarantar da mu yake, mu koma can baya. Hadisi na 660. Wa an Abi Mas'ud Uqba bin Amr al-Badri, an karɓo daga Abu Mas'ud, Allah ya darshi, kala ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala sai ya ce inni lalle fa ni ya Rasulullah la ata'akhkharu an salati subhi, ina samun jinkiri wurin halartar sallan asubahi, min ajali fulanin, saboda wane shine dalili, mimma yutilu bina, saboda idan ya tsaya sallah yana tsawaita mana sallah har mu gaji. Sai sahabin nan ya ce fama ra'aitu annabiya sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin ma'aikin Allah ghadiba ya yi fushi fi mau'izatin da ya tashi yana yin wa'azi qattu, koda so ɗaya koda wani zamani ne, ashadda mimma ghadiba yawma izin, fiye da irin fushin da ya yi a wannan ranar. Dan da wannan mutumin ya zo ya ce masa muna bin wani sallah amma yana tsawaitawa, ya takura mana, ma'aikin Allah sai ya tashi ya tsaya yin huɗuba. Kun san akwai huɗuba arida, akwai kuma wanda yake ba arida ba. Wannan yana daga cikin huɗuba arida. Yayi fushi, kun ga shi cewa yayi ban taba ganin ma'aikin Allah ya yi fushi irin wannan ba.
Kenan yana nufin ma'aikin Allah bai taɓa yin fushi fiye da wannan ba? Haka yake nufi? Na'am, na'am.
Shi kenan ba.
Shi wa?
Shi wanda yake rawaito hadisin cewa.
Waye wanda ya rawaito hadisin? A'a, kada ka kalla waye karɓo, waye rawaito hadisin. To shi a wajensa bai taɓa ganin ma'aikin Allah ya yi wannan fushin ba, bai taɓa ganin ma'aikin Allah ya yi wannan fushin ba. Sahabbai ba dukkan hadisai ne suka samu ba. Akwai lokacin da Umar bin Khattab yana gida, lokacin da yake khalifa radiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya yi sallama, ya nemi izinin shiga wurin Umar, sai Umar bai bashi izini ba. Ya nemi izini shiga, bai bashi izini ba, sai Abu Musa al-Ash'ari ya koma. Da ya koma ba an kara ba, sai Umar bin Khattab ya ce, ah, kamar na ji muryar Abu Musa al-Ash'ari. Aka ce eh. Ya ce ina ya tafi? Suka ce ai ya koma. Umar hankalinsa ya tashi, ya sa aka kira Abu Musa al-Ash'ari. Ya ce me yasa na ji muryar ka kayi sallama ka koma? Ya ce eh, da irin wannan aka ba mu umarni, ma'ana ma'aikin Allah ne ba mu umarni, idan muka yi sallama ba a ba mu izini ba mu koma. Wannan kuma umarni ne na Allah. Idan aka ce ku yi mai cikin suratul Nur, irji'u farji'u, ku koma, ku koma. Ka je gidan mutum ka yi sallama, assalamu alaikum, mai gidan nan sai ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abokinka ne, amininka ne. Waye kai? A ni ne Malam Muhammadu mai gengedi, ni ne Malam Muhammadu mai gengedi. Ina fata an gane. Haka yi sallama, kai ne? Ni ne ladan. Ladan ba mai kiran sallah ba fa, misali nake bayarwa. Ya san ka, amininka ne, sai ka ce in shigo ne? Ya ce a'a ladan, malam Mamman, yau ɗinnan ka koma, ka yi haƙuri. Idan musulunci kake bi, ka haƙura, kada ka fusata, kuma ka bashi uzuri. Za mu zo nan, ka haƙura ka koma. Mewa akwai wata buƙata da yake ciki, baya son wani ya leƙa, ko kuma yana son ya ci wani abinsa mai daɗi, baya son ka yi shirka da shi, ka yi musharaka da shi. Ai ba ka aikata haramun ba, kana da abin da za ka ci mai daɗi na kai kaɗai, ba ka son wani ya zo ku ci tare, ka ƙi ba shi izini, ba ka yi kuskure ba, ba ka yi laifi ba. Ina fata an gane. Kar ka yi fushi ka koma. Wallahi ba addini mai daɗi kamar addinin musulunci, ba addinin da yake karantar da komai kamar addinin musulunci. Ka koma. Sai Umar bin Khattab ya ce masa, ko ka zo min da dalili akan wannan magana da ka faɗa, ko kuma in san yadda zan yi da kai. Haka Umar bin Khattab yake radiyallahu anhu. In ka ce ma'aikin Allah ya ce kaza, ko ya tabbatar da kaza, ko ya yi kaza, caccako ka zai ce sai ka kamo wannan dalilin. Ina ai Abu Musa al-Ash'ari bai ga ta zama ba, sai koma kawai ya je yana bincike, yana tambayar mutanen Madina. Mutanen Madina sai suka ce mu fa ba mu da ilimin wannan hadisin, ka tambayi asgharuna, akwai matasa cikinmu, su sun riƙe wannan hadisin. Kun ga nan yana mana nunin cewa matasa suna da dauri a musulunci wurin ba da ilimi. Matasa masu bincike fa, masu haddace abubuwa, ba matasa mu saurara mu saurara mu more kawai mu tashi ba. Da aka tambaya cewa eh haka ne, Umar da ya tambaya aka ce eh haka ne, ma'aikin Allah umarnin da ya bayar kenan. Sai Umar bin Khattab ya ce khafiya alayya haza min amrin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin al'amura na manzon Allah wanda ya ɓuye gare ni, wanda ban san shi ba. Ina fata an gane. To shikenan, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fushi, fushin da ni ban taɓa ganin irinsa ba, ni dai kam. Faƙala, sai ma'aikin Allah ya ce cikin huɗu ba ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna minkum munaffirina, cikinku akwai waɗanda suke koran mutane don kada su samu lada, suke sa mutane su guje ma ayyukan alheri. Fa ayyukum amman nasa, ko ma wane ne cikinku ya zama liman ya jagoranci jama'a, falyujis, ya takaita, kada ya tsawaita. Amma takaita wadda ba za ka bar farilla ba, ba za ka bar rukuni ba, ba za ka bar wata sunna ba. Don an ce kai limami ka gaggauta yin sallah, ka takaita kawai, ka zo gairin magdubi alaihim waladdallin, ka ɗau sura komai gajarta, duk gajartan sura ba matsala ba ne. Da kai ruku'u, maimakon kai subhana rabbiyal azim so uku, sai subhana rabbiyal azim so ɗaya kawai, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, subhana rabbiyal ala, Allahu akbar. Kaga a nan Ka bar sunna, in baka yi sawa za ka je ka faɗa barin farilla. Alal aƙalla a yi sau uku, kuma a yi sallan cikin nutsuwa a tsanake. Ya takaita, fa inna min wara'ihi alkabira. Wayanda suke bin sa sallah akwai wanda ya tsufa baya jurewa da tsayuwa mai tsawo, wadda'ifa ciki kuma akwai raunanne mara lafiya, wa zalhaja akwai wanda yake mabukaci. Addinin musulunci addini ne mai yalwa. Zalhaja anan da ake nufi, wace irin haja ake nufi? Wa zai ansa mana? Cikin wayanda suke bin liman akwai tsoho, akwai mara lafiya, akwai zalhaja wanda yake da wata bukata. Wace bukata ake nufi? Na'am.
Bukata ta hali da ɗan adam.
Bukata ta ɗan adam, ba haya ko fitsari kenan.
Yawa, ko wannan, ko kuma buƙata ta in yayi sallah ya je da wani al'amari.
Ya je tadda wani al'amarinsa. To ka ɗan takaita dai. Na'am, wa zalhaja.
Za a iya sa mace mai shayarwa ma a ciki. Za a iya sa mace mai shayarwa.
Wannan bid'ar muhammadiyya kenan. Mace mai shayarwa, me kai ka gaba da misali da mace mai shayarwa?
Abin da yake faruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yusuf da dama ina zuwa mana malam.
Ko Ko kayi niyan auren wata mai shayarwa ce kawai shine man ahabba shay'an aksara min zikrihi. Ha? An haramta auren mai shayarwa ne? Misali mace ce tana da ciki, misali mace ce tana da ciki, ai ilimi ne shi ma, tana da ciki sai mijinta ya mutu, washe gari ta haihu, akwai wani takaba a kanta? Babu. Tana shayarwa ko ba ta shayarwa? Washe garinsa kuma kai mamma za ka iya aurenta, amma ba shawara nake baka ba, don kada ta ji ta ce ai malam ka ingiza shi, ba na ciki. To wato wazal haja da ake nufi, hajan nan ko wace irin haja, ba wanda Sheikh Muhammad Shugaba ya faɗa kaɗai ba, ba wanda Sheikh Muhammad Abdullahi ya faɗa kaɗai ba, duk wata bukata, ci, sha, buƙatar kasuwanci, bacci, duk wata buƙata da ka sani wanda Allah bai haramta ba. Kaga kenan addinin musulunci addini ne na tausayi. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza uqimatis sala wa hadara al-asha fabda'u bil asha. Idan aka tada iqama sai kuma aka kawo abinci, ma'aikin Allah ce ku bar sallan ku fara cin abincin. Sai malamai suka yi ta bayanai, to idan yunwa za ta kada kai, a'a idan kaza, idan kaza. Magana mafi ƙarfi ita ce aka kawo abinci aka ajiye, kai liman ne ko ba liman ba ne, kuna jin yunwa, idan kuka shiga sallah ba za ku samu nutsuwa, yunwa tana damun ku, ko kuma kuna da alsa, ko kana da alsa, ko kuma an yanke ma hanjinka an haɗa, to kada ka yi sallan nan ko da lokacin sallan zai fita, ka fara cin abincin nan, domin ranka ya fi komai muhimmanci, ka fara cin wannan abinci. Amma kada wani yunwa irin ta sama-sama da ce ai za ku yi mata salatu wa hadar al'asha, don wasa da sallah kawai a fara cin abinci. Ko da ka bar cin abincin nan ba zai dame ka ba. Ba a so ne kana cikin sallan nan kana tunanin abincin. Ana samun irin wannan. Man ahabba shay'an aksara min zikrihi, wanda ya so abu zai yawaita ambaton wannan. Har ana bada wani misali ai na ban dariya. An kawo abinci ne an ajiye, ga limami zai nan gaba zai alwala, ga mamumai wasu sun yi alwala wasu ba su yi alwala ba. Sai suka fara sanin jayayya tsakaninsu, a mu yi sallah kafin mu ci abinci, a mu ci abinci kafin mu yi sallah. Liman ya yi shiru, ya himmatu yana sauraron su, bai sa baki ba. Ka san liman in ka ce a ci ko kuma kada a ci, kaga ka nuna abin da kwaɗayinka, to bai yi magana ba, amma yana da ra'ayi cikin zuciyarsa. To sai aka yi ittifaki akan cewa to bari sai an gama sallah a ci abinci. Liman nan gaba zai je ya ɗau buta ya alwala, da ya je ya ɗau buta, maimakon ya ce ba ruwa sai ya ce ba ga irin ta butar ma ba miya a ciki. To kun ga wannan yana nuni tunaninsa yana kan abinci, tunaninsa yana kan abinci. Wallahi an taɓa samun irin wannan mutum ne, wai ganda ne aka ajiye, ana cikin sallan nan shi ya so a ci, amma kuma aka matsa dai sai an yi sallah. Wallahi yana cikin sallan ko wurin ruku'i ne ko kabbara ne, sai ya ce shi dai ganda, maimakon ya ce Allahu akbar ko kuma ya ce sami Allah ne, shi dai ganda. Wato akwai maganar da yake so ya faɗa kafin ya shiga sallan ne, to sai ya faɗi wannan magana cikin sallah. An taɓa samun irin wannan. Saboda haka musulunci yana girmama ɗan adam.
Cinka da shanka da lafiyarka yana girmama ɗan adam, saboda kada ka je ka faɗa wani irin hali. Akwai wani yana ban labari, akwai mata abokinsu ba lafiya a asibiti, a nan teaching hospital. Ga mijin yana zaune, ga mijin yana zaune. Shikenan ita matan nan rashin fasali bata sa riga ba, irin matan nan wanda suke ɗaura zani idan suka rufe nononsu, haƙarƙarinsu duk yana waje. Kun ga ba fasali ba ne. To shi wannan mutumin nan ya zo shi da abokinsa za su zo su gaida matar abokin. Suna ta magana aka kan wannan bai dace ba, ya za ta yi wannan? Da suka zo da barbaci zai gaisuwa cewa da kiliwa kiliwa silai, maimakon ya ce ya jiki koyawa ne, da ya buɗi baki sai ya ce nda ganji, wai ina nono, ya nono yake? Ma'ana dama suna magana akan rashin fasalinta, ta ɗan bar gefen nononta ta rufe, sai ya ce ya nono. Shi mijin ma ya rasa me zai ce. Saboda haka musulunci addini ne na tsari, zai nuna ma komai, ya sabar maka da komai, ya baka hakkinka. Shine sai ya ce wazal haja, duk wata buƙata na ci ne da sha ne, kasuwanci ne, balle irin wannan zamani da muke ciki, muna cikin marra, ci da kyar, sha da kyar. Kada ka tsawaita sallar da ɗan kasuwa zai rasa customers, mai sana'a zai rasa customers. A'a, a takaita, dan an ce a takaita kuma kada a wulaƙanta sallah. Muttafaqun alaihi. Haka nan Imam Ahmad ya karbo, Ibn Majah ya karbo wannan hadisin. Hadisi na?
Kenan wannan hadisin yana mana nuni fushin da Annabi ya yi ba don saboda ƙaran ba ne, saboda tsawaita wanda imam ɗin ya
Eh, saboda tsawaitawa ne ai. Ƙaran ai, saboda ƙaran ma ana iya cewa saboda ai yayi ƙaran ne akan wani dalili. Yawwa, ba wai yayi fushi da mutumin ba ne, yayi fushi da aikin da liman yayi ne. Hadisi na 661, wani Aisha radiyallahu anha qalat, tace dakhala alayya Rasulullah, ma'aikin Allah ya shigo ɗaki na. Ya shigo ɗaki na. Nan me yake karantar da mu? Ma'aikin Allah ya shigo ɗaki na, inji Aisha. Me yake karantar da mu? Yana karantar da mu halaccin shiga ɗakin matarsa. Kai dai duk tambaya da za a yi, ko baka da littafi, in dai abin da ya shafi mace ce, za ka iya ba da ansa, ko aure. Amma na wasu baka ba da ansa. Kai na ce ai ban ambaci suna ba ai. In kai da cewa da kai nake, to da kai din nake. Kai na ce. To, yana mana nunin cewa yana da kyau mutum ya ringa shiga ɗakin matarsa. In zai yi ma majalisa ka, wurin hirarka ya zama ɗakin matarka. Idan ba zai dame ka ba. In zai dame ka kuma akai akai ka ringa shiga, saboda ɗakin mata ya fi kyau, ya fi ƙamshi. Ɗakinsu ya fi kyau kuma ya fi ƙamshi, kuma za su ji daɗin haka. Amma kai kenan za ka yi wata 10 baka shiga ɗakin matarka ba, sai dai neman ɗanka ko ɗauko wani abu. Ba za ka zauna a ɗakinta ka yi hira ba, ba daidai ba ne. Ya shiga, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi da safe, shi yake bin ɗakunan matansa ya gaisa da su, ya gaisa da wannan, ya zauna su yi hira, ya fita ya shiga ɗakin wancan, ya fita ya shiga ɗakin kowace, ta shirya masa abin da ma'aikin Allah yake so. Ɗaya daga cikinsu ta fi sanin, ta fi su dabara, ta fi sanin abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, zuma yake so mai daɗi. In ya je sai ya ɗau lokaci yana lashe wannan zuma. Lokacin da yake ɗaukawa ya fi sauran lokaci da yake ɗauka cikin ɗakunan sauran mata. Akan wannan har suka Aisha ta yi dabara cewa in tun da dai mun gano cewa zuma yake lasa a ɗakin wacce, to in ya shigo ɗakin ku ringa cewa muna jin ƙarni daga bakinka, warin abu kaza, wata itaciya ce. Ma'aikin Allah ce banda zuma ba abin da na lasa, banda zuma ba abin da na lasa, wacce ce ta bani? A'a, to in ma ka lasa to akwai zuma ta ci ta abin nan ɗin fulawa mai abin nan. Sai ma'aikin Allah ya haramta lasar zuma wa kansa a ɗakin matarsa. Allah ya saukar da aya, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika. An ce saboda wani abu daban ya sauka. Kaga muhimmancin shiga ɗakin mace. Ma'aikin Allah ya shigo ɗakina, in ji Aisha radiyallahu anha. Wa qad haqiqa satartu, na suturce, sahwatan li, berenda na, ko ɗan guntun ƙaramin ɗaki wanda yake gaban ɗaki na. Berenda, akwai ɗaki da ake yi wanda ba al'adarmu ba ne. Kafin ka shiga ɗaki, babban ɗaki, akwai wani ɗaki da ake na ajiyan kayayyaki da abubuwa da ƙofa ko berenda. Sahawatan li bikiramin, Wa qad satartu sahwatan alayya bi qiramin. Qiram labule mai zane mai hotuna. Qiram labule, fihi tamathil, akwai zanen hotuna a ciki. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ma'aikin Allah ya ga wannan labule da na suturce ƙofa ko berenda da hotuna a jiki, hotuna abubuwa masu rai, hatakahu, sai ya bata, ya kikketa wannan labulan, ya kau da shi. Wa talawwana wajhuhu, sai fuskar ma'aikin Allah ta canza saboda fushi. Wa qala, sai ma'aikin Allah ya ce, ya Aisha, ki saurare ni ki ji, ashaddun nasi azaban, wa'anda azaba su tafi tsanani inda la yawmal qiyama, ranar tashin kiyama, allazina yudahuna bi khalqillah, wa'anda suke gasa ko kuma suke ƙoƙarin wato kwatanta irin halitta da Allah yayi, masu zane, zana dabbobi ko zana hotunan mutane ba bisa ga hanyar larura ba, to azabarsu tana da tsanani. Idan kai ka zo da irin wayannan hotuna ka makala su a ɗaki, kenan kana encouraging ɗin masu zanen irin wayannan hotuna, ka ƙarfafa su, saboda haka zunubin ku duk iri ɗaya ne. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min safarin, ma'aikin Allah ya zo ne daga wata tafiya. Kaga ya baka hanya ne ka je ka yi bincike. Wasu suka ce Khaibara, wasu suka ce daga Tabuka, bayan ya dawo daga Tabuka. Kuma wannan yana mana nunin cewa sanya hotuna a ɗaki baya ɓata sallah, amma zai rage ma ladadaki masu yawa, ko jikin labule ko a makale baya hana sallah. Yin sallah cikin ɗaki ko waje da hotuna makaruhi ne. Kaga an rage ma ladadaki, amma sallah ka bata ɓaci ba. Kamar sallah ne a cikin coci, ga gumaka, ga hotunan Almasihu, ga hotunan Mary, ga wane ne, kai sallah a ciki, sallah ka karɓaɓɓiya ce, amma ka aikata makaruhi. Ka zo ka sanya sutura da hotuna a jiki, irin sutura na siyasa, hotunan wa'anda kake so, gaba da baya, dama da hagu, kai Allahu akbar, kai sallah, sallah ka karɓaɓɓiya ce, amma baka kyauta ba, ka aikata makaruhi. Amma wayannan hotuna na jikin labule, aka keta wannan yadin, aka ɗinka su, aka mai da su kamar wulaƙantacce, to ba matsala. As-sahawatu cikin hadisi kasuffa takunu baina yaday albayti, kaman wani ƙaramin ɗaki ne ko beranda wanda yake gaban babban ɗaki. Wal qiramu bi kasri alqafi, za a yi wa ƙauna ƙayi ɗin kasira. Ƙauna ƙayi, ko ba ƙauna ƙayi ake ce ba? Kana dariya.
Yadda baka manta da abun ba.
Ƙauna ƙayi, ina zan manta da shi, na fara karatu da Hausa. Siturun, wata sutura ce, raƙiƙun, mara nauyi. Wa hatakahu na cikin hadisin afsada sura, sai ya lalata wannan hotunan, ya ɓata su, allati fihi, da yake cikin wannan labulan. Na'am, na'am.
Masu gasa da ko masu nuna suna suranta abuwa. To yanzu ina batun robot da ake yi.
Robot da ake yi ƙwarai da gaske, robot duk tafiyansu ɗaya. Baka ji mun ce in ba ta hanyar larura ba, ai yin robot ɗin ba larura ba ce, sai dai akwai abin da yasa ake yin robot ɗin saboda larura wanda bai saba musulunci ba, to anan bai zama laifi ba. Yanzu zaka ɗau hoto saboda me? Saboda passport ko wani abu haka, duk da cewa akwai saɓanin malamai wurin ɗaukan hoto akai. Ina fata an gane, in larura ce. Hadisi na 662, wa an daga wa Aisha, anna Quraishan, lalle Quraishawa, ahammahum sha'anul mar'ati al-makhzumiyya, akwai al'amarin wata mace makhzumiyya. Wace ce makhzumiyya? Me ake nufi da makhzum? Na'am, kabila. Barakallahu fik. Wato manya-manyan Qurayshawa, wata ce cikin wannan kabila ta yi sata, za a yi mata hukuncin Allah. To sai suka ji nauyin wannan abin, suka himmatu, suka tashi, abin ya tada musu hankali. Allati sarƙar, wanda ta yi sata. Faƙalu, sai suka ce bayan sun yi shawara, man yukallimu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu samu wani wa zai yi wa ma'aikin Allah magana, ya je ya yi ceto, ya ba da baki, manzon Allah ya haƙura kare ya mata wannan hukunci. Faƙalu, sai suka ce, man yajtari'u alaihi, ba wanda zai samu ya je tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wannan magana kai tsaye, illa Usama bin Zaid, Sai fa Usama ɗan Zaidu, hibbu Rasulillah, masoyin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, abin son sa. Fa kallamahu Usama, sai aka sa Usama gaba ya je yawa ma'aikin Allah magana akan yayi mata afuwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya fusata ya ce, a tashfa'u fi haddin min hududillah, shin zaka zo ka nemi ceto akan hukuncin da Allah ya ce ai haddi cikin haddodin da Allah ya ba da umarni? Ya ringa fusata, ya ringa maimaita magana. Sun maƙama fahtataba, sai manzon Allah ya tashi tsaya ya kama yin huɗuba arida. Sun maƙala, sai ya ce, inna ma ahlaka man qablakum, abin da ya hallakar da waɗanda suka gabace ku, annahum, su lalle kanu sun kasance, iza saraka fihim sharifu, mai daraja mai suna idan yayi sata cikin su, tarakuhu, za su bashi. Wa iza saraka fihim ad-da'ifu, raunan ne fakiri maskini wadda bayi da suna, idan yayi sata, aqamu alaihi al-hadd, sai su yi haddi a kansa, su yi masa haddi. Wa'imullah, na rantse da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin, da a ce Fatima ce ‘yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sarakat, idan ta yi sata, wallahi laqata'tu yadaha, wallahi zan yanke hannunta, ba zan ce saboda ‘yata ce zan ƙyale ba. To kun ga wannan yana mana nunin cewa idan mutum ya yi sata ko ya yi zina ko ya yi luwaɗi, ku kuka shaida cewa ya yi wannan saɓan, sai kuka yi shawara tsakaninku, a'a, mu rufa mai asiri, domin idan muka kai shi gaba za a yi masa haddi ko za a yanke mai hannu, mu yi mai afuwa. Matuƙar bai je wurin shugaba ba, bai je wurin hukuma ba, to kuna iya ɓoye wannan. Ko kuma wani ya tashi ya ce zai je ya kai ƙara domin a ɗaurewa ne ko a yanke hukunci a kansa, hukuncin Allah, sai ku kuka haɗu kuka je kuka yi baki kuka ce, don Allah ka haƙura, kada ka kai, idan ka kai ka san shugaba ko kuma alƙali zai yi hukunci a kansa, hukuncin Allah kuma. Duk ba ku yi laifi ba, matuƙar bai je wurin shugaba ba, za a yin shafa. Amma matuƙar ya kai ga shugaba, to ba maganar shafa'i, domin ba wani shugaba sama da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da malamai suka faɗa kenan. Ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa kun kau da kai idan mutum ya yi laifi, idan za ku sama masa wata hanya na yin afuwa da kuma yi masa nasiha daga baya, to ku yi wannan abu. Shi yasa ake cewa idan ka zo ka leƙa gidan mutane ko ka buɗe ƙofa ka shiga, ka gansu suna zina ko kuma suna shan giya, idan ka kai ƙara, kai za a yi wa haddi ko kuma kai za a yi wa ta'aziri, ta'aziri za a yi ma. Me ya kai ka har ka leƙa gidansu, har ka buɗe ƙofa? Saboda baka samu izini ba. Wannan tajassus ne. Musulunci don kare mutuncin mutum. Kaga su ba za a yi musu hukunci ba, ba za a dogara da wannan abu da kai a yi musu hukunci ba, duk da cewa sun yi laifi. Shi yasa ake cewa mutum ya zo zai leƙa gidanka, alhali ka kulle gidanka, sai ka ɗau wani abu ka jefa mai, ya je ya samu idansa, ruwan idan ya tsiyaye, ba za a yi kisasi ba. Ka tsiyayar da idan banza, ruwan ido, saboda shi ya yi laifi, ba ka yi laifi ba. Musulunci yana kare mutuncin ɗan adam, saboda ɗan adam yana da daraja, musamman kuma musulmi, hayyan wa mayitan, yana raye ko matacce. Shi yasa idan ya mutu za a yi masa wanka, a sa shi cikin lakafani, a sa kayan kamshi, a ɗauke shi da hankali, a yi kaza. Hayyan wa mayitan yana da daraja. Shi yasa idan mutum ya mutu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka yi masa wanka da magarya, sannan a sa kafur. Kun san hikimar yi masa wanka da magarya? Magarya zai sa jikin ba zai saɓe ba, jikin zai ɗauru saboda yana da daraja. Sannan kafur kuma, shi mamaci ne yana kwance, ba zai iya kauda wani abu idan ya zo kusa da shi ba. Idan aka yi mai wanka da kafur ɗin, duk ƙwari za su yi nesa da shi, ba za su zo su shiga jikinsa ba. Wannan shine hikima amfani da kafur. Hayyar wa mayitan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata. To sai ya ce, inna ma ahlaka man qablakum, abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku. Ba yana nufin wannan shine farkon abin da ya halakar da su ba, a'a, akwai da yawa abubuwan da ya halakar da su. Hadisin muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban. Hadisi na 663. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas radiyallahu anhu wa arda. In muka zo sati mai zuwa za mu yi bayani akan wannan hadisin.
Na cewa mutane suna da daraja, idan suka yi sata ba za a yi musu hukunci ba, idan ba su da daraja za a yi musu hukunci. Yana daidai da irin abin da yake tafiya a wannan zamanin namu. Za mu yi bayani shimfiɗa dai ko a taƙaice. Yau za a ce an kama ɓarawo, za a nuna a gidan talabijin, a sanya shi jarida, an kama wane ɗan ta'adda ne, a nuna hotonsa, a kai shi wurin alƙali, a yi masa hukunci, a yi kaza. Amma za ka ji cewa EFCC ta kama wane da kuɗi kaza, an yi kaza, ko kuma an kama ɓarawo a wuri kaza, an kama. Duk da cewa su EFCC suna da ƙa'idarsu, idan ka mai da kuɗi, duk da cewa ban sani ba dai, wallahu alam, ka mai da kuɗi shikenan ba fallasa, yadda nake ji, wallahu alam. Kaga ƙa'ida ne, idan suka bi suna da gaskiya. To amma kuma za a ji cewa a ringa mutane su fito manya suna maganan cewa ai akwai wayanda suke da hannu cikin wannan rashin zaman lafiya, akwai wayanda suke da kaza. To in sun san su, idan sun san su, me yasa ba za su fito da su ba? Ka taɓa jin wani babba, wani wanda yake da daraja, ko wani ɗan siyasa, ko wani da yake cikin hukuma ya yi laifi, mashahurin mutum, kuma an fito da shi fili, in ba saboda interest na siyasa ba, an yi mai hukunci kamar yadda ake hukunci ga masu ƙaramin ƙarfi? Ɓoyewa ake yi. Abin da yake tafiya a wannan zamanin kenan, abin da ya hana mana zaman lafiya kenan. Amma kai bawan Allah kin jala, idan kai shi kenan a yi kace-kace da kai, amma wanda yake da hali sai ɓoyewa za a yi. Shi yasa masu laifuka daga manya suka zo suka yawa. Allah ya za mu yi bayani akan wannan idan muka zo, saboda akwai hadisi a babin wato shugabantar jama'a tsakani da Allah, wanda kuma Allah zai tambaye ka idan baka jagoranci jama'a tsakani da Allah ba. Za mu yi bayani akan wani irin hakki talakawa suke bin shugabanninsu, me kuma talakawa ya kamata su yi wurin yi musu biyayya. Saboda in ba bayani akan wannan, kullum a ringa haƙurtar da mabiya, ku yi haƙuri, ku ringa bin shugabanni, ku yi iya ƙoƙari ku yi cewa kun yi musu biyayya. Kullum a danne su, ba za a faɗa musu hakkinsu da yake kan shugabanni ba, to ba za a samu zaman lafiya ba. Allah ya kai mu sati mai zuwa. Anas ya ce ra'a nukhamatan, ma'aikin Allah ya ga kaki fil qiblati, a alqibla kaki ya gani. Fa shakka zalika alaihi, sai wannan abin yayi wa manzon Allah nauyi, bai masa daɗi ba. Yana cikin sallah sai ya ga kaki. Kun san akwai majina, akwai yawu, akwai kuma kaki. Shi wannan nukhama kaki ne wanda yake fitowa daga ƙirji ko daga ƙwaƙwalwa, sai kaja, shine nukhama. Amma majina busaq ake cewa, bisaq. Wanda yake fitowa daga hanci, yawu kenan. Wanda yake fitowa daga hanci me? Mukhat. Sai ya ga kaki a jikin bango alƙibla. Manzon Allah ya ji nauyin wani hatta ru'iya fi waje, har aka ga wannan rashin jin daɗin ta fuskarsa aka gane. Faqama, sai ma'aikin Allah ya tashi, fa hakkahu biyadihi, ya je ya kankare wannan kakin da hannunsa. Wannan yana nuna tawadu'in ma'aikin Allah. Ba kuma ce ma aka yi in kaga kaki kawai shikenan ka je ka lafta hannunka ka ringa gogewa, baka tsoron bacteria, baka tsoron wane ne. A'a, akwai hikima ciki, za mu zo mu yi bayani. Faƙala, sai ya ce, kan san akwai wanda suke wa ilimi hawan kawara irin wannan, kawai sun ji abu kawai shikenan su je su ji ai ma'aikin Allah yana yi. Inna ahadakum, sai ma'aikin Allah ya ce lalle ɗayan ku, iza qama fi salati, idan ya tsaya cikin sallansa, fa innahu yunaji rabbahu, yana sirri ne da ubangijinsa, yana magana da ubangijinsa, duk da cewa baya ganin ubangijinsa. Wa inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, ubangijinsa yana tsakaninsa da alqibla ne ai, ma'ana hudurin Allah yana tare da shi. Saboda haka kar ka tofa yawo zuwa ga alqibla ko dama, sai dai hagunka ko ƙarƙashin ƙafanka idan ba shimfiɗa, ko kuma ka tofa cikin aljuhunka, shine mafi alheri idan da shimfiɗa. Allah ya samu dace. Za mu dakata a nan, ba mu ƙarasa hadisin ba ai. Masu ɗauka za mu iya ƙarasa. Sai ce fala ya buzuƙanna, ɗayanku kada ya tofa, ahadukum, ɗayanku, ƙibalal ƙiblati, ta ɓangaren wurin alƙibla, walakin an yasarihi, ya tofa ma hagunsa, au tahta qadamihi, ko ƙasan diddigensa idan ba shimfiɗa. Kada kana sallah cikin masallaci, ai ma'aikin Allah ya ce a diddigenka, a hagunka kuma da mutane, kawai ka tofa kan shimfiɗa. Ba dai inda shimfiɗa aka ce ka tofa shi cikin suturarka. Summa akhadha tarfa ridaihi, auta summa akhadha, sai ya kama tarfa ridaihi, gefen abin nan ɗinsa, mayafinsa ko alkyabbansa, fa basaka fihi, sai ya tofa ciki. Summa radda ba'dahu ala ba'din, sannan ya mai da shashi akan shashi, ma'ana ya lafta shi, ya ɓoye wannan kakin. Faqala, sai ya ce aw yaf'alu hakada, ko kuma ya aikata haka. Muttafaqun alaihi. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, da Abdurrazzaq, da Ibn Abi Shayba, da Humaidi, da Al-Baihaqi.
Wal amru bil busaqi, bari mu dakata anan. Idan muka zo sati mai zuwa za mu shiga babi wanda yake da muhimmanci akan jagorancin al'umma ko kuma jagorancin gida. Abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.